Zai rayu ya mutu yana kan littafai Ibn Taymiyya, kuma haka ya tabbata gare shi, saboda ya karanta su, ya san muhimmancin su. Jama'a, babu wanda ya san muhimmancin littafan nan sai wanda ya karanta su, karantawa kuma na adalci. Akwai littafin kuma Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga manyan malamai. Na san cewa kowa a nan ya taɓa jin bayani game da littafin na bakin Malam Albani. Wannan littafi kullum Malam Albani rahimahullah yakan yi hujja da shi akan cewa mu masu manhajin salafiya ba ma zargin malamai, ba ma aibata malamai, ba ma kuma cewa malamai sun yi kaza saboda aibantawa. Ibn Taymiyya ya ba da wannan ka'ida cewa idan malami ya kuskure, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake. In ya ma ya zama hadisin da kake ganin ya inganta a gunka bai zo gare shi da hanya mai inganci ba, ko ya zama fatawar da ya bayar a lokacin bai iya tuno hadisin ba. Ma'ana dai uzurori ya ta kawo waɗanda ya kamata a baiwa malamai game da ainihin wato matsalolin da za a iya samu game da maganganunsu. Za kuma a aikace haka yake maganganun shi. A cikin fatawa ta Ibn Taymiyya da ya zo yana magana akan hadisu sura, hadisin da ke cewa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, idan zaka bugi mutum kar ka bugi fuska. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hujja cewa saboda Allah ya halicci Annabi Adama ala suratihi, a bisa surar shi Annabi Adam din. Kowa dai ya san wannan hadisin a nan ina ji. Da ya zo yana magana akan hadisin, magana ta magana yake cewa Imam Malik ya karhanta riwayar wannan hadisi. To an ba shi labarin cewa ga wani can ya ba da riwaya hadisin, sai ce ai wannan malamin fada ne. Ma'ana malamin fada wanda in ya je fada to irin karatun da sarakuna suke son ji shi zai gaya musu, ko kuma irin karatun da idan an ji za a sha mamaki ai ta gyaɗa kai, irin shi kawai ake ji a bakin shi gara'i. Imam Malik in ya zo ta hadisin sai ya ruwaito iya wurin abin da ke da alaka da wannan hukuncin na fiqhu, haramta marin fuska, amma baya ruwaita wancan. Daga nan sai Ibn Taymiyya ya ta kwararo kuma malamai daga cikin tsararraki na Imam Malik wanda ba su gaza shi a ilimi da takawa ba, su kuma sun yi riwaya hadisin, tun daga kan irin su Laith ibn Sa'ad al-Misri, ire-iren su da bayan su isi Imam Shafi'i, da irin har zuwa kan su Bukhari. Yace duk da yake Bukhari ya riwaya hadisin da ma'ana, ya ce to duk waɗannan su rawaito hadisin. Ya kawo kuma maganganun wasu waɗanda su kuma suka ga abin da Maliku ya wancan bai kyauta ba, dan me zai karhanta riwaya hadisi ingantacce? To a nan sai ya bi ya kare Imam Malik, ya kare shi, ya kare shi, ya ce kuma waɗannan maganganun malamai ne isu isu wanda mu bai kamata mu shiga ba, domin shigansu sai ya ce kamar shiga magana ne tsakanin sahabbai. Yana a cikin fatawa ta Ibn Taymiyya. To kaga wannan a aikace shi haka yake kenan. Ashe yana ganin har sabanin da ya faru a malaman da suka gabaci zamanin shi da irin maganganun da suka yi ma junan saboda sabanin da dan adanci, yana ganin rashin halascin kai da ka zo daga baya, ko da ka kai malami yadda ya kai, ka dinga shiga kana ƙoƙarin cewa sai ka gane waye ke da gaskiya waye bai da gaskiya tsakankanin su. Ka ɗauka wannan rigingimin ma to kwatankwacin irin rigingimin sahabbai ne. Sai ya kawo hujja ya ce saboda su ma suna shiga cikin umumin cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. In ya zan sahabbai su ne asali a cikin wannan aya wanda suka riga kowa da imani, to haka dai kuma zamani bayan zamani, ko waɗanne zamani malaman zamanin na Allah sun rigayi na bayansu da imani da zamani ko, to na bayansu nan su dinga musu addu'a. Rigimar ta faru tsakankaninsu in ba tarihi ne ya kawo dole sai an faɗa ba, ba buƙatar sai an dinga ambatansu. Kamar yadda na sahabbai ma aka ambata ne idan tarihi ya zo kai, amma ƙoƙarin aibata wani, ƙoƙarin ganin wane bai iya ba, wane ne ya fi gaskiya, su wane ba su kyauta ba, duk wannan baya daga cikin abin da ya kamata matsayinka na musulmi ka shagaltar da kanka daga gare shi. Wannan addinin 'yan shi'a ne zindiƙai, ko kuma Yahudawa da Orientalist da su da mazowansu waɗanda suka bi su akan irin wannan addinin daga cikin masu dangantuwa zuwa ga musulunci, irin waɗanda suka yi karatu a jami'o'in ƙasashen Turawa da cibiyoyin bincike na ƙasashen Turawa a Amerika da Ingila da Faransa da Jamus, ire-iren su Kasimu Aminu, irin su Da Husaini da ire-iren su, waɗanda zaka ga ba sa riƙe bakinsu ko ainihin alƙalumansu wajen faɗan duk abin da ya zo bakinsu game da sahabbai ko rigingimu tsakankaninsu. Allah ya shirar da mu. Har ila yau daga cikin littafan Ibn Taymiyya waɗanda suka zama wato a fara'id fi abwabiha, waɗanda babu irin su a cikin babukansu, akwai wannan littafi na As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, littafin takobi wanda aka zare akan mutumin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma na san mutane sun sha jin labarin shi game da me yake ciki.
Domin Malam Albani ya sha yin hujja da shi akan wannan kujera da wasu wurare da ya ta karatu, Allah ya gafarta mishi. Wannan littafi a wannan bugu na Darul Fikari tahqiqi ne na wani babban malami, Muhammad Muhyiddin Abdulhamid, wanda shi ma malami ne daga cikin afzaz na muhaqqiqun, waɗanda Malam Albani ya sha mana magana akan shi, wanda daga ƙarshe ƙaura ya koma ya zauna kawai a Saudi Arabia, a Makka, ya yi ta aikin tahqiqat tun ma ilimin tahqiqi bai shahara ba. Da kaga wannan littafin bugu ne irin na da, gashi tsohon bugu ne, kuma Darul Fikari ne, ba wata maɗaba'a ce ta zuwa gani ba, kowa dai ya sani maɗaba'a ce ta 'yan kasuwa ko. Littafin a taƙaice tarihinsa shine lokacin da aka samu wani shaidani daga cikin wato kafirai a ƙasar Dimashka ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane suka hayayyako akan za a kashe shi. Ibn Taymiyya ya ce a'a, mu musulmai ne, ba ma ɗaukar doka a hannunmu. Da haka Ibn Taymiyya ya kama shi, shi da kanshi ya kai shi gun sarakuna shugabannin wannan zamani, ya danƙa shi a hannunsu cewa gashi nan su su mishi muhakama, su yanke mishi hukuncin da addini ya tabbata a kan shi. Wannan shine tsarin mu salafiya. Duk laifin da mutum ya mana ba ma ɗaukar hukunci a kan shi, sai dai in ma mun kama shi sai dai mu kira hukuma ta ta karɓi shi, ko mu kai ma hukuma shi, su kuma su san yadda za su yi da shi. In ma sun yi gaskiya, falala ce gare su, in sun rashin gaskiya ma fa alaihim, akan shi zai tsaya ko. Da haka bayan wannan waƙiya ta faru, sai Ibn Taymiyya ya ga irin maganganun da mutane suke yi da reaction ɗin da mutane suke, jahilansu da malamansu, ya nuna cewa ba su san inda musulunci ya sa gaba game da wannan mas'ala ba. Da haka shine ya tashi ya wannan littafi na Asarimul Maslul, ya bayyana mas'alar ta shafi hukuncin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da hukuncin zagin Allah maɗaukakin sarki, da kuma ma yaya ake fahimtar meye zagi, sannan meye hukuncin idan musulmi ne yayi, meye hukuncin shi, idan kirista ne zimmi yayi, meye hukuncin shi, idan baƙin bama guje ne kafiri yayi, meye hukuncin sa. Ibn Taymiyya sai da bayyana wannan abubuwa gashi nan a cikin wannan kankame mujalladi. Shine aka samu wani daga cikin mutanen da suka shahara da ƙiyayya da Ibn Taymiyya, shine As-Subki, yayi nashi, yana nan anan. Shi kuma yayi mashi ma Asarimul menene Munki ko ala shatimul, na manta asalin sunan, yana nan dai anan, dan tare ma suke da wannan inda na ɗauko shi, yana nan akan kantan nan, ba buƙatar shi a ɗauko shi ne a daidai lokacin da nake wannan ainihin ɗauke ɗauken. To da haka littafin Asarimul Maslul shi ma babu shakka ana da buƙatan a wannan zamani malamai su tsaya su karanta shi, su karanta da ɗalibansu shi, dan a san me ke ciki. Domin a wannan zamani ana samun irin waɗannan karrat ɗin, irin waɗannan abubuwan suna maimaituwa na ko dai wata jarida ko gidan TV ko fina-finai ko a gun wa'azozi na kiristoci ko kuma ma masu cewa su musulmai ne, in quote, masu cewa su musulmai ne, wanda ma suke iddi'a'in suna ƙauna da ishku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sukan yi maganganu na zagi game da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko cin mutunci, ko kuma sukan zarge mu mu tsantsan musulmai, mu ahlus sunna, mu salafiya, da cewa muna faɗi maganganu na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga a wannan lokaci ya kamata lauyoyi na shari'ar musulunci, alƙalai, masana, cibiyoyin bincike na musulunci kamar Center for Islamic Legal Studies na ainihin wato nan a Jami'ar Ahmadu Bello, ko Center for the Study of Islamic, Center na Islamic Studies na Jami'ar Bayero ko Sokoto, su tsaya su yi ma mutane bayani, ko su tsara conference, ko su yi seminar akan wai meye ma ma'anar zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko me matakin da ya kamata a ɗauka. Shin matakin da mutane suke ɗauka na su yi zanga-zanga ko ƙone-ƙone, ko a je da an ji shubuha ko ya take a je a kashe mutumin, a ƙona shagon shi, a ƙona garin gaba ɗaya, ko duk duniya ta ɗauki bala'i, haka ya kamata ma a yi ko ba haka ya kamata ba? Musulmi sa da buƙatar irin wannan fatoyi. Ina ba ta mun fahimci wannan. Amma kaga abun bakin ciki shine mutanen mu ma ba su ma san littafin ba. Zaka tambayi mutum da dama daga cikin wanda ake ganin malamai ne, ka san littafin nan? Mafi yawan amsa shine a'a, ko kuma mafi ƙarancin amsa eh na san shi. Ka mallake shi? Mafi yawan amsa shine a'a. Mafi karanci kuma eh na mallake shi. Ka karanta shi? Mafi yawan amsa shine a'a, kuma mafi karanci eh na dan karanta, ban fahimta ba. Allah ya samu dace. Sai kuma littafin wanda yake kani ga Hamawiyatul Kubra ɗin nan, shine Jawabul I'tiradatil Misriya alal Fatwal Hamawiyya. Wannan gashi ba cikakke ba ne, abin da aka samu ne ragowa, kamar yadda masu taƙiƙi suka ba da labari. Ya daga cikin tafan da suka bata daga cikin tafan Ibn Taymiyya.
Bayan wannan Fatawal Hamawiya ta fito, mun ji ba so ɗaya ba su biyu ba cewa Fatawal Hamawiya na daga cikin littafan da suka jawo Ibn Taimiyya matsalolin da ya shiga na jarabawa da Allah ya mishi, da irin hasada da gaba da sharrin da malaman biɗa da sarakuna suka mishi. To shine da aka yi littafin ƙasar Misra, sai wasu 'yan biɗa daga cikin alƙalai suka haɗa kai, sai da suka yi gayya fa cewa a rubuta mishi raddi. Suka yi ƙungiyar rubuta raddi, kowa ya nemi abin da yake ganin bai da shi ba a cikin mazhabin shi. Ba Shafi'i ya faɗa abin da bai da shi ba, ba Hanafi bai faɗa abin da bai da shi ba, ba Maliki, kowa ya faɗa. Aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka rubuta, aka baiwa sarakuna, aka ce ga abubuwan da ba mai da su ba a cikin Hamawiya. A lokacin akwai wani sarki mutumin kirki, ya hana a ta magana. Bayan shuɗewar shi suka ƙara taso da magana, shine aka zo aka rubuta da ta kawo hannun Ibn Taymiyya. Shine duk ya bai musu wannan radojin, kowa ya ce to magana da wani ya faɗa ga raddinta, magana da wani ya faɗa ga raddinta. Amma kamar yadda na faɗa, wannan abtari ne, kamar yadda masu taƙiƙin suka faɗa. Taƙiƙin wani mutum ne mai suna Muhammad Aziz Shams, ya yi haka ƙarƙashin supervision na Bakar Abdullahi Abu Zaid. Kowa da ya san Bakar ko? Wani malami ne wanda dai gashi nan ga kamar shi, babban malami ne, Allah ya gafarta mashi, Allah ya mishi rahama, dakta ne. To shine yayi ishraf kamar supervisor na aikin. Ya faɗa a cikin ta'alikin shi cewa wannan littafin yana daga cikin kana fi adadil mafqudina min kutubi Shaykh islam, amma daga baya aka samu wani ɓangare a wata maktaba a ƙasar Pakistan da wani ɓangare a wata maktaba a ƙasar Turkiya, shine aka haɗa aka yi wannan iya wanda kake gani haka. Amma ya fi haka girma sosai kamar yadda malaman tarihin Ibn Taymiyya suka ba da labari. Ina fata mun gane wannan. Akwai kuma littafin Alhisbatu fil Islam, hisba da wannan wato 'yan sanda a musulunci, shine aikin hukumar musulmai. Me aikin da 'yan sanda suke yi? Me aikin da jami'an tsaro na SSS suke yi? Ya ya kamata su yi hulɗa da marasa gaskiya ko masu laifi ko waɗanda ake zargi? Menene muhimmancinsu a cikin ainihin addinin musulunci? Wani irin malami ne wannan jama'a? Shi sa ya ce mausu'atun ilmiya ko wani encyclopedia ne, wani kundi ne mai zaman kanshi na ilimi. Yadda muke wannan bayanan jama'a, na sani cewa insha Allah wata rana Allah zai kawo wasu bayan shuɗewar mu za su yi wannan bayanan akan Malam Albani. Insha Allah sai sun zo sun an ta ɗaga littafan shi da maganganun shi da kasusuwan shi, ana musu irin wannan bayanan a taƙaice ko a bayyane. Saboda yadda wannan malami yake mausu'a a irin zamanin shi, to haka Albani yake a wannan zamanin, babu ko bambanci jama'a. Saboda shi ma in ka bi littafan shi da maganganun shi, musamman maganganun shi da aka ɗauka a kaset, za ka tarar cewa haka ɗin suke. Ina jin takaicin wani abu guda ɗaya, cewa akwai maganganu da dama da Malam Albani ya yi ta mana, musamman a muciya, a karatukan muciya waɗanda ake yin su dama karatu ne maftuh, babu lokaci a ce sai kaza za a tashi, wata ran sai a azhar a wajen tun ƙarfe 7. To a irin nan zaka ga an gama karatu, in malam ya fara nasihohi da maganganu wanda suke daƙa'iq ne na ilimi, haka za su ta tafiya. Mu ɗin kuma da yake duk galiban mu kawai 'yan gari ne, ma'ana a lokacin ne ma muke koyan tarbiyya addini, lokacin babu wanda ya tunanin bari ya dinga transcribing. Mutum ɗaya ne na san yana yi, kuma shi ma ya mutu, Malam Nura Yahaya rahimahullah. Malam Nura Yahaya lokacin shine yake da inaya akan duk abin da ya ji fa'ida zai maza ya rubuta, zai maza ya rubuta. Mu ko sauran kawai sai dai kawai mika sake ma ta saurare. Ba a recording kuma. A lokacin ma babu kayan recording sophisticated irin waɗannan. Akwai lokacin da kuma yake hanawa shi da kanshi, ya ce ka a ɗauka don wata manufa ta abin nan. Amma na san da dama saboda maganganu da ya ta maimaita su, ba na ji akwai ta magana da Albani ya faɗi ta wanda bai taɓa maimaitawa ba. Duk maganar da yake faɗa da ya san ta da muhimmanci gare mu, sai ya maimaita ta so ɗaya, so biyu, kai so 10. To da daman su na san mutane sun riƙe insha Allah. Amma babu shakka akwai waɗanda za su ɓace kamar yadda littafai Ibn Taymiyyah nan wasu suka ɓace. Sai kuma littafin Kitabun Nubuwat, littafin magana akan annabta. Wannan littafi jama'a shi ma littafi ne ɗaya tamkar da dubu a cikin wannan babi. Gashi bugun ainihin wato maktaba ta Darul abin nan ta a Mamlakatu Abitu Saudiya, Wizaratu Ta'alim Ali, a cikin ainihin wato silsila na littafan da suka rubuta na wancan mashru'i daga Imadatul Bahth Ilmi, kama a ce directorate, hukumar kula da bincike ta ƙasa, hukuma da ke kula da research na ilimi. Wannan littafi takikin Dr. Abdulaziz Ibn Salih At-Tawiyan, Yana ana buga shi a cikin ainihin mujalladi biyu. Gashi Kitabun Nubuwat, wanda kamar yadda na faɗi littafi ne shi ma faridun fi babi, ɗaya tamkar da dubu. Abin da ke magana a cikin shi shine wancan ɗan ƙaramin littafi da Ibn Taymiyya yayi akan karama da annabta da sauransu, sai ya zama wasu malamai waɗanda suke ko dai mu'tazilawa ko ɓatattu ko kuma 'yan jigari-jigari wanda ruwan ilimi da jahilci ya cakuɗa a jikin ƙwaƙwalwarsu, su ne suka fara ganin cewa wasu abu da ya faɗa ba daidai ba ne. Da haka ya zo ya yi wannan bitausi'a, ya yi shi dalla-dalla, magana akan meye annabta, meye mu'jiza, meye karama, kuma menene bambancin da ke tsakaninsu, menene sihiri, meye khawariqul ada, menene wilaya. Yayi ta bayani akan wannan abubuwa dalla-dalla da manhajin Ahlus sunna game da haka, da raddi akan wanda suka saba wannan manhajin. Babu shakka wannan littafi shi ma littafi ne mai muhimmanci ƙwarai a wannan zamani da iddi'a'at na ainihin wato a annabta ƙarya da walitaka ƙarya da karama ta ƙarya da cakuɗewa tsakanin sihiri da ruƙuya da bokanci da addu'a suka cakuɗe, har ma ba a iya tamyizin waye boka, waye mai ruƙuya, waye yake da ilimi, waye yake da jahilci. Wato kusan ko littafin nan in kana bin shi sai ka ga littafin nan fa a da buƙatar shi a yanzu ɗin nan. Babu wani da za a ce wai is out of date, babu. Kowanne is current, har yanzu yana da abin nan wato relevance a cikin wannan society din namu na musulmi. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka ina ƙara wannan magana cewa muna fata Allah ya ƙayyade ma musulmin ƙasar nan malamai waɗanda za su ba da muhimmanci wajen karantarwa da sajjalawa da fassara waɗannan littafai da yin bayani akan abin da ke cikin su na fawaid ilmiya da ainihin zakhair na ainihin ilimi. Sai littafin Jawabu Ahlil Ilmi wal Iman bi tahqiqi ma akhbara bihi Rasulur Rahman min anna qul huwallahu ta'dilu thuluthal Qur'an. Kawai bayani ne akan wannan hadisin, me ma'anan cewa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Qur'an, juz'i ɗaya gashi kawai akan wannan mas'ala. Jama'a, ku duba irin wannan ilimi fa. Wannan littafin bugun maktaba ta ainihin Al'asariya ce ta ƙasar Beirut ta Lebanon. Gashi nan ya yi bayani dalla-dalla game da hadisai da maganganun magabata wanda suka zo don fassara ma'anar waɗannan ainihin wato maganganu na ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Qur'an, ɗaya take da 1 over 3 na Qur'ani. Sai kuma har ila wani littafi game da shi ma sharhi ne na hadisi ƙwaya ɗaya, Sharhu Hadisu Jibrila fil Islami wal Iman wal Ihsan. Hadisin wani hadisin na yan islamiyya ko ma wal iman na tambaya ɗin nan, fa asna da rukubatayhi ila rukubatayhi, hadisi na biyu na arba'una hadis ko yawwa. To shine yayi masharhi me ma'anan hadisin Jibrilu, hadisin da ke magana akan ainihin wato me ma'anar Islam, me ma'anar ihsan, me ma'anar imani. Wannan hadisi a dama akwai wanda suke karyata shi daga cikin Murji'a da Jahamiya da Mu'tazila, wanda suke kore tafadul game da imani, wanda suke kore cewa babu ceto, wanda suke ganin cewa al'imanu fi aslihi wahidun, cewa zaka ji wani jabberi a cikin zai ce imani ka imani Abi Bakarin As-Siddiq radiyallahu anhu. In kun iya tunawa, an yi wannan katin a cikin Tahawiya. Sai kawai mutum ya bugi ƙirji ba kawai ya ce wai da imanin shi dai sai na Abubakar wai iri ɗaya ne, babu tafaduli. Wannan Murji'a kenan, da kuma Jahamawa da Mu'tazilawa. Murji'a ɗin nan su ne masu cewa komai kai akwai mafita, in ka duk saɓon duniya da kai sai a ce akwai mafita. Wani ya bani labari nan, wani malami ne a ƙasar nan fa, wani ma'aikaci na gwamnati babba irin wanda suke sata ɗin nan, yayi sata, yayi sata, yayi sata, ya tara dama shiran kuɗaɗe, sai dawo garinsu bayan ritaya, sai samu wannan malami ya bashi fatawa: "Alaga wata malam, ya zan yi da kuɗaɗen nan ne? Tsakanin da Allah ni fa ina cikin damuwa game da kuɗaɗen nan, na tara su ne ba ta hanyar halas ba." Sai malamin ya ce abin da za a yi, ya ɗebi 5% ya ba malamin, shikenan kawai ka fara duk zunuban kenan. Kaga wannan shine shugaban Murji'a. Ma'ana ba ma wai ai sadaka da 5% ba, ko kuma da suke cewa a gina makarantu, a tona rijiyoyi, a biya mutane kuɗaɗe su je umara, duk wanda ya mutu a kai ma 'ya'yan shi buhun shinkafa da matan shi, idan sun yi 40, idan sun yi fita ta kaba a kawo musu atamfofi, duk wanda yake da marayu a biya musu kuɗin makaranta, duk da kuɗin haram ɗin nan.
Wannan ma kaga fata wasu ta ɗan ma sauƙi sauƙi ai. Akwai wanda zai ce shi a ɗiba kawai a bashi, amma manta da Allah ba komai, shi ya sa abin da zai gaya wa Allah. Malami ne fa wallahi aka bani labarin ya faɗa haka kwana kwanan nan ɗin nan. To waɗannan su ne murji'a, suna nan cike da ƙasar nan, har a cikin wanda ake ce ma Ahlus sunna. Suna zuwa suna gaya ma 'yan siyasa da sarakuna da shugabanni na al'umma cewa ba komai, su ci gaba da zalunci, su ci gaba da yankan national cake suna zubawa a jifansu, alka'aka'a alwataniya, arzikin ƙasa su ci gaba da wawura, suna ɗan sassan matalakawa a munasabat. Sai a zaɓi wani malami ɗan jigari jigari sai a biya mai Maka, shikenan. In ya je Maka ma bai ma iya aikin haji ba, domin abin da ya kanta aikin haji kawai da salat. In ya je kuma Maka ta riga ta juye juye wanda ko sahabbai suka tashi yanzu ba su gane ta ba. Da haka kawai sai ya je yana neman ina ne shajara, wanda Jabiru ya ce inda shajara, ba zai ganta ba gaba ɗaya, wani ma ya zare a can. Da ganin wai haka da aka yi kafara ce ta zunuban sata da aka yi musu. Bukhari habbabi ya wannan cewa duk wanda ya saci kuɗin al'umma sai ya koma da su. In kuma bai koma da su ba, to sai ya zo ya tara al'umma awwaluhum wa akhiruhum, ya ce musu to ni ne wane, ni na satan muku biliyan kaza a lokaci kaza, jama'a annabi kuwa Allah ku yafe mu. In suka ce sun yafe mishi shikenan, in ko ba su yafe mishi ba to falyattaki da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. To wannan littafi abin da yake magana kai kenan, sharhin hadisu Jibril alaihi salam da kuma bayani akan imani cewa ya tafadal fi aslihi, da kuma bayani akan cewa akwai ceto ba irin yadda Mu'tazila suke karyatawa ba. Sai kuma littafi na at-tawassul wal wasila, qa'idatun jalila fi at-tawassul wal wasila. Wannan ma littafi ne faridun fi babi. Allahu akbar. Wannan littafi jama'a yana daga cikin littafan da shi ma da ya bata a cikin littafin Ibn Taymiyyah, amma akwai wani ɗalibi Ibn Taymiyyah mai suna Al-Hafiz Ibn Urwa Al-Hanbali As-Salihi. Wannan mai littafin Al-Kawakibu Darari fi tartibi Musnadi Ahmad ibn Hanbal ala abwabil Bukhari, ya ɗauki littafin Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, muna da shi a makarantar nan insha Allah. Ya ɗauki littafin, kun ga Musnad yana kawo hadisai ne bisa ka'idar babu abin nan, wato tantance sahabbai ko hadisan wane, hadisan wane, hadisan wane. Shi kuma sai ya ɗebi babukan da Bukhari ya yi. In Bukhari ya ce babu kaza kaza kaza, sai je lalubo a cikin Musnad Imam Ahmad ina hadisin da zai ba da hujja game da wannan babu. Shine Alkawakibu Darari fi tartibi Musnad Imam Ahmad ala abwabil Bukhari. To a ciki yana yi, yana tahqiqin maganganu, yana ta'aliki, yana ta'alil, ba wai kawai hadisai yake kawo yadda Bukhari yake kawo ba, yana da maganganun shi da sharhin shi, yadda kaga al-Imam Hussein dan Mas'ud yana yi a Sharhus Sunna na Bagawi, shi Bagawi din ko. To a ciki ne da ya zo wata magana game da wasu hadisai sai ya zuba gaba ɗaya littafin nan a matsayin sharhin da Ibn Taymiyyah ya yi game da tawassuli. Ana aka samu littafin da ba da aka ba da ya bata, saboda shi ma asali fatawa ce Ibn Taymiyyah ya bayar game da ka'idan tawassuli, yaya ake tawassuli, menene hukuncin tawassuli da wasu abubuwa, menene ayoyi da suka zo akan tawassuli suke nufi, me hadisan tawassuli suke nufi, bayani ne dalla dalla. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci littafin, musamman a zamanin nan da in ka ce babu kyau a ce dan Allah dan annabi, sai a ce ka zagi annabi, a ce baka san annabi, ko cewa dan iyayenka wani, ko dan kabarin tsohonka, duk ana faɗa a ƙasashen nan ko. Yanzu ne ma da Izala ta yi mutsi mutsi da biɗa, mutane suke ɗan jin tsoron faɗa wannan in suka waiga suka ga masu ɗagaggun wanduna ko gemu, sai in isu isu ne, ko kuma in kai ma kana yin sun ma'amanu sun makafaru, baka da gemu ko kuma wandon ka irin na yan wuta ne, to ba za su gane ka ba a wajen, ko baka da sima, to ka iya jin an yi haka. Wataƙila tunda kana da imani, imanin ka ya motsa kai magana, ko kuma ka musu mujamala in malaman ka ne, ko kuma idan sirkanka ne, wallahu alam. Ala ayi halin, wannan shi littafin At-Tawassulu wal Wasila, tahqiqin Abdul Qadir Al-Arnaut, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani na farko farko, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani na farko. Za ga Albani yakan mishi ainihin wato a addu'a sosai a wuraren da idan ya mishi gyara akan wata mas'ala, domin malami ne ƙwararre a hadisi. To yakan zo ya karanta littafin Albani sai ya ce, algawata malam, ina ganin nan kaza ya kamata a ce, ko kuma wannan hadisi ni na samu mai hanya iri kaza. To da yake Albani Nasiruddin malami ne mai adalci, in ya zo sai ka ji ya ce wane kaza ne ya mun wannan gyaran, Allah ya saka mashi da alkhairi. Iya daga cikin abin da kullum Malam Awal ya ta mana faɗa akai da nasiha cewa mu dinga i'tiraf, Da falalan waɗanda suka yi mana abu, malamanmu, iyayenmu, shugabanninmu, ɗalibanmu. Ko ɗanka ne in ya gyara maka gyara, ɗanka ne ya haddace Ƙur'ani, ko kuma ka haddace ba, ka zo kana karatu sai ya gyara maka wata aya cewa ga yadda take, to ba cewa kawai za ka yi kai yanzu ka kai karatun za ka mun gyara, to ka bar wannan haddar ba. Sai ka ɗauka falala ce, ka ce alhamdulillah, Allah ya muni gamdakatar, a gida ake mun gyara, ko mata ka ce ta gyara maka kuwa. Kuma ka je ka malaman yaran nan godiya cewa ai ilimi yayi albarka, ilimi yayi kyau. Ina fata mun gane wannan. Da haka yana daga cikin abubuwan da kullum Mala Awul yakan yi su rahimahullah, ambatan malamai waɗanda suka mishi alkhairi da ƴan uwa masu da'awa waɗanda suke da falala akan wasu gyararraki ko wasu matsaloli da suka sashi akan hanya. Har ila yau ga littafin ainihin wato al-ikhna'iyya ko kuma ar-raddu alal ikhna'i. Wannan ikhna'i din wani malami ne mai suna ainihin Ibrahim ibn Muhammad Burhanuddin al-Ikhna'i. Wannan malami babban alkali ne a ƙasar Misra. Ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 777, kwatankwacin shekaru 658 kenan insha Allah. To wannan gabaki ɗan shi littafin akan ziyarar kabari ne. Wannan malami alƙali ne, babban malami jama'a, ba ƙaramin malami ba, malami yanda ya kai ya kawo, amma yana da bid'a game da mas'ala ta ziyarar kabari, mai da ziyarar kabari addini, da kuma yin takanas ta Kano ake cewa ko shine shaddur rihal. Mutum ya tashi daga Zaria ya tafi Sokoto musamman don ziyarar kabarin Ɗan Fodiyo, ko ya tafi Kano musamman don ziyarar kabarin wani wali a wali mai giginya, ko ya tafi wani gari kamar can Gombe kenan misali don ziyarar kabarin Sarki Musulmi a Tahiru ko makamancin haka. Kai ko Madina ne, ba a zuwanta da sunan ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ziyarar masallacin. Idan ka je masallacin, daga nan kuma sai ka wuce ziyarar kabarin. Haka daga nan kuma sai ka samu halin zuwa ziyarar kabarin shuhada Uhud, wanda take ainihin wannan wuri da ake cewa Uhudu a ainihin wato wajen garin Madina. Duk wannan shine Ibn Taymiyya ya bai wani maganin. Shi malamin rubutun da ya fa bai wuce abin da zaka iya karanta a hudubar Juma'a ba, asali bai wuce abin da za a yi karanta. Kamar ina Malam Musa, suna limaman Juma'a ko hudubar Juma'a algawata malam baya nan kusa ko takan kai shafi nawa? Zai wuya ta wuce shafi 5. Duk iya larabcin malami a irin da yayin masalatanmu na ƙasar nan, dan sai a watsa ya baka wuce in ka wuce shafi 5 ko. Duk abin da za ka yi ba zai wuce minti 10 ba na huɗu ba, duk iya saja'inka. In ba haka ba ko mutane gaba ɗin gidi za su fara, don wa ma ke fahimta abin da kake, illa qalilan mimman hadalla. Mu ma yan Arabiyan da ma suke fahimta, wani ma hankalin shi bai wajen, ya ta tunanin da an tashi dai kuma rumfar kasuwa, ya da wata matsala, akwai wani bashi da ake bin shi, akwai ta bazawara zai je gunta taɗi da ire-iren waɗannan. Duk tunanin duniya ne a cikin ƙwaƙwalen mutane ko. To don haka rubutun da ya yi ɗin ɗan ƙanƙani ne, amma da Malam Ibn Taymiyya ta sa shi gaba shine mishi wannan mujalladin akan menene abin da sunna ta faɗa game da ziyarar kabari, ya ya kamata a yi, waɗanne kaburbura ne ya halasta a ziyarta. Duk Ibn Taymiyya ya yi wannan magana dalla dalla. Wannan taƙiƙin Malam Ahmad ibn Munis Al'ambari ne, wanda ɗaya ne daga cikin malamai da suka taƙiƙi a cikin wannan silsila ta Rasailul Ilmiya, bugun Darul Harrar. Wannan shi ma asalin shi thesis ne na ainihin wato kundin babban digiri. Yana daga cikin tafan da suka jawo Ibn Taymiyya matsala shi ma, domin an ce wai baya san Annabi, ya hana a ziyarar kabarin Annabi da sauran waliyai. Su Nafisa, wata ainihin wato babban waliya ɗin nan daga cikin Ahlul Baiti, jikokin Sayyidina Ali, wadda ta raya ƙasar Misra har ta mutu. In ka karanta tarihi Imamu Shafi'i zaka ji labarinta. Imamu Shafi'i ya je tare da ita a Misra. Wata babban malama ce, wata zahida ce, wata waliya ce, tana daga cikin waliyai waɗanda ake kirgawa a wancan zamunna. Karanta littafin Hilyatul Auliya'i na ainihin wato Abu Nu'aymin ko. Sai kuma littafi ɗaya daga cikin littafan da kullum malam yake hujja da su akan cewa mu Ahlus Sunna ƙarya ne mutum ya ce ba ma son zikiri, Alkalimu Tayyib na Ibn Taymiyya. Wannan tahqiqin babban malami ne, wato wannan littafin ya samu hidima, malam ne yayi kuma malam ne ya tahqiqi, shine Ibn Taymiyya yayi, Albani Nasiruddin ya tahqiqi. Gashi nan tahqiqin Albani Nasiruddin, bugun maktaba ta Darul Ma'arif li sahibiya Sa'ad ibn Abdurrahman Ar-Rashid. Albani ya ce at-tab'atu shar'iyya al-wahida, Wanda ya san me ake nufi ya san me ake nufi wannan magana, ko wanda bai sani ba kuma ya batta kawai, ba magana ce ta yanzu ba. Za ga littafan shi da dama yana rubuta wannan maganganun saboda matsalolin da suka faru tsakanin shi da masu buga littafai da sauransu. Littafin kawai abin da yake magana akan shi ne zikiri, tasbihi, istihara, hailala, yadda ake yin za a shiga bayi, bacci, bayan tashi bacci, in an tsaya a Arafa, duk abin da shafi zikiri irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu Ahlus Sunna muna zikiri, babu ma wanda ya kai mu zikiri, domin namu shine ingantacce. A duk inda muke muna yi. Ahlus Sunna inda na gaskiya ne, ko akan keke yake sai ya dinga zikiri, domin duk inda ya hau hawa ko gangara ko tudu ko gangare, akwai abin da ya kamata ya faɗa. In ya zo sauka akwai abin da zai faɗa, in ya zo hawa haka, in ya zo sa riga, in ya zo cirewa, kai in ya zo tarawa da matar shi ma akwai abin da zai faɗa. In ya zo shiga bayi, in ya zo fita, in ya ga abin da ya ɓata mare, in ya ga abin da ya burge shi, in ya ga abin da ya ba shi sha'awa, in zai kai 'ya'yan shi makaranta, in ya ɗauko su, duk abin da muke akwai zikiri a ciki. Inna ma kawai kamar yadda a cikin kowane ɗawaye na mutane akwai gafalallu, akwai 'yan wato ma habba wa dabba, su ne za ga ba da wannan ba. Amma mu a nan makarantar mu Dar Hadis Salafiya, alhamdulillah, za ga waɗannan abubuwan duk an karantar da su, kuma duk 'yan uwa suna muhafaza a kansu. Abin da ba ma yi shine ba ma yin zikiri na ƙarya wanda ba shi da tushe daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba ma riƙe carbi mai ta juya bakin mu, ko mu dinga salati 10 ga Annabi, salatin ƙarya, ko salatul fati, ko duk wani abu wanda bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai littafin Al'ubudiyya, shi ma tahqiqi ne na Nasiruddin Al-Albani. Al'ubudiyya, meye ma'anar bauta ita kanta, yaya ake yin bauta, menene asali game da tsarin bauta. Wannan littafin shi kuma amsa ne game da tambayar da aka yi wa Ibn Taymiyyah akan me ma'anar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ubudullaha rabbakum, ibudu rabbakum, kai ko ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum. To amsa ce akan wannan tambaya da aka yi magana akan me ibada, me far'o'in ibada, menene kuma abin da ke bata ibada, kuma menene abu mafi daraja daga cikin ibada, kuma akwai wani mukami da wani bawa zai samu har ya ce shi ba ruwan shi da ibada? Babu shakka babu. Ya bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da Allah ya kira shi da suna bawa. Duk inda Allah ya kira shi suna bawa, manzo Allah yana alfahari da wannan, cewa mataki mafi daraja ga mutum shine ya zama bawan Allah, mai ibada Allah. Sannan ga littafin kuma Alhasanatu was-Sayyi'a da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, bayani akan meye abin kirki, meye abin banza, menene ainihin wato a abin nan hasana, me sayyi'a. Shi kuma wani bahthi ne, bahthun ne mata mai daɗi ƙwarai akan faɗa Allah madaukakin sarki, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, ta cikin Suratul Nisa'i ko. A cikin ƙoƙarin yayi raga-raga da ra'ayoyin qadariya da jahamiya game da cewa mutane suke jawo kansu abin kirki, suke da kaddara akan abubuwan da suke yi, Allah ma ganin su kawai yake suna aikatawa. Ina fata mun fahimci wannan. Al-Imam Safadi ya wata magana ya ce Ibn Taymiyyah ya kare rayuwar shi gaba ɗaya akan ainihin wato ƙoƙarin gyara aqidan mutane. Har ya ce ina ma da a ce ya rage wannan aikin, ya yi magana kuma a ce da ya rubuta wani tafsiri mana ko littafin fiqh, ya ce da an ci moriya fiye da haka. Amma sai malamai suka ce a'a, ai wancan duk wasu sun yi, babu shakka an san an yi asarar wani abu, amma waɗannan da ya sun fi muhimmanci, domin aƙida kamar yadda Wahidu Abdulsalam Bali yake faɗa, musulmi bai mallaki wani abu da ya kai darajarta ba. Ga baki ɗaya babu wani musulmi da ya mallaki wani abu a duniyar nan, komai kuɗin shi da dangin shi da 'ya'yan shi da kyan halittar shi ko ɗaukakar shi ta ilimi ko sarauta ko ta me, bai mallaki wani abu da ya kai daraja aƙidar shi ba. Da ka samun mutumin da ya tsaya ma aƙida wannan hidimar, wanda ita ce su Muhammad dan Al-Wahhab suka zo suka raya, ta raya sunna a wannan zamunan tun da ƙasashen Saudi Arabia, ita ce kuma su Abubakar Gumi suka raya ƙasashen mu da Izala, ita ce su Malam Abubakar Gumi da waɗanda suka biyo bayan su, su Malam Ja'far Mahmud Adam da ainihin malam namu Malam Albani, Allah ya ji kansu gaba ɗaya, ita ce suka raya wannan hasken ya yaɗu. Wa ma adaraka da ce Ibn Taymiyyah bai haka ba. Ma'ana Ibn Hajarin babban malami ne alal misali, ayyukan da ya yi na hadisi da tarihi suna da matuƙar amfani, amma bai wa kowa hidima akan babun aƙida ba, wataƙila saboda Ash'ari ne dama. Da a ce to Ibn Taymiyyah shi ma ya ƙare rayuwar shi akan haka, kawai ya ta magana akan fiqhu, sai zai zama kenan an gina babu fandisho. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya samu dace. Kitabun Raddi alal Mantiqiyyin, Shi ma wani littafi ne, bijimin littafi, wanda ina jin yana da gaske littafai na ƙarshe-ƙarshen da Malam Albani rahimahullah ya yi mana bayani akan shi akan wannan majalisi game da mas'alar ta shafi mandiki, inda Ibn Taymiyyah ke bayyana cewa ilimin mandiki ba a buƙatar shi, cewa idan kai mai hankali ne to hankalinka ya wadatar da kai daga mandiki, idan kai wawa ne to ba da za ka fahimta, idan kai malami ne iliminka ya wadatar da kai, idan kai jahili ne to ba da kai yake ba, da ka bai da wani amfani, bai da wani amfani. Nan ya bi raga-raga da su, su Razi, su Farabi, su ainihin wato Gazali, duk waɗannan malaman babu wanda ya ƙyale. Ibn Taymiyyah kenan. Ina ruwan komai da ruwanka, sunan wani magani ko? Sai kuma littafin Sharhu Hadisin Nuzul. Sharhu Hadisin Nuzul shi ma tambaya ce da aka yi Ibn Taymiyyah game da ina menene zai ce game da hadisin cewa Allah na sauka a ƙarshen dare, ya zo sama ta ɗaya ya ce ina mai tuba na karɓa, ina mai neman gafara na gafarta mishi, ina mai neman wata biyan buƙata na biya mishi. Yan bid'a sun ta yin maganganu akan hadisin, su ce wannan, su ce wancan. Ibn Taymiyyah a nan kuma sai fito a matsayin scientist, a matsayin wato wani astronomer wanda ya san ilimi na sirrorin duniya da yadda alaƙar dare da rana suke da yadda canjin yanayi na hai'a yake. Wannan littafi babu shakka littafi ne shi ma ɗaya tamkar da dubu. Wannan takikin Malam Muhammad ibn Abdurrahman Alhamis ne, bugun maktaba ta Darul Asima. Ka gan shi, shi ma sharhi ne na wato wannan hadisi, fatawa ce aka wa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sai kuma littafin At-Tuhfatul Iraqiyya fil A'malil Qalbiyya, wato tuhfa, tsaraba ga mutanen Iraki game da ayyukan zuciya. Ayyukan zuciya su ne so, ƙi, yarda da ainihin munafunci da ainihin wato ikhlasi da ire-irensu, waɗanda da zuciya ne ake yin su, ba wanda yake iya ganin su a ainihin zahiri. Ibn Taymiyyah ya bayani dalla-dalla game da waɗannan a cikin nan. Shi ma asalin shi tambaya ne. Wato Ibn Taymiyyah malamin fatawa ne, mujtahidi ne mutlaq. Duk za ka ga mafi yawan maganganun shi fatawoyi ne waɗanda ainihin wato ya ta yi. Littafi ne shi ma mai daɗi ƙwarai kamar irin littafan shi wajen iya kafa hujja da iya raga-raga da hujjan abokin hamayya. Littafi na ƙarshe da za mu nuna a nan shine littafin As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Wannan littafi Ibn Taymiyyah a cikin shi ya ƙoƙarin yin bayani akan falalar da ke cikin shugabanci da haɗarin da ke ciki, da falalar da ke cikin biyayya, da kuma waye cancanta ya shugabanci. Shin ya halasta wani ya shugabanci bayan akwai wanda ya fi cancanta? Ina ayoyi da hadisai waɗanda suke bayani akan wannan matsaloli? Yaya salaf suke game da biyayya, game da shugabanci, game da riƙe amanar dukiya al'umma? Wannan ma littafin babu shakka shugabanni da 'yan siyasa da manya limamai duk suna da buƙatar wannan littafin, musamman a ce a samu fassarar shi. Wannan sharhi ne na Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ya mai sharhi, ya karantar da shi, sannan aka zo aka transcribing sharhin aka rubuta shi haka, ya karantar da shi a kasusuwa. San galibin littafan Malam Uthaymin kasusuwa ne ake ainihin wato a transcribing ɗinsu zuwa written text, zuwa littafi rubutacce. To wannan littafi babu shakka yana da matuƙar muhimmanci kamar sauran littafan da duka littafan kusan daɗinsu ɗaya ne. Babu wani littafi da zaka ɗaga ka ce ai wannan ciko ne ko na baya ne ko ya an daina yayinsa. Waɗannan jama'a qataratun ne kawai min albahar, ɗigo ne ko kuma a ce ma rabin ɗigo ne daga kogi a cikin littafan Ibn Taymiyyah da kuma a cikin bayani game da littafan Ibn Taymiyyah. Kamar yadda na faɗa a baya jama'a, wannan tsakani da Allah ni na sani cewa juhudul muqil ne. Aqulu hadha haqqan la tawadu'an, shine tsantsar gaskiya, kuma wanda ya san meye gaskiya ya san meye haka. Ina fata mun fahimci wannan. Amma wanda bai sani ba zai iya ɗauka cewa kawai maganganu ne. Babu shakka Ibn Taymiyyah, kamar yadda za mu zo mu ji malam zai ambata a nan, malami da ake buƙatan a tsaya a sake readdressing magana game da meye littafan shi, waye shi, a tsaya a yi karatun ta natsu game da shi don sanin shi, don ainihin iya tantance ilmominsa da iya mu'amalantar su yadda ya kamata. Don kuma fa'ida mafi girma shine don abin ya fantsama a cikin al'umma, wataƙila a samu a gyara da dama daga cikin shirkiyat da bid'iyat da ainihin inhirafat na aƙida da suke faruwa a cikin al'umman musulmi a wannan zamanin. Babu shakka mutanen Saudi Arabia, musamman jami'o'insu, sun ba da muhimmanci akan haka. Amma a ƙasashenmu to wannan muhimmancin yana da matuƙar ƙaranci. Wataƙila in ba makarantu ire-iren namu ɗin nan ba, Baka jin ma ana ambatan Ibn Taimiyya gaba ɗaya. Za ka iya zuwa wa'azi na mutanen da suke ganin su Ahlus Sunna ne, har a gama ko karatu ba za ka ji an ambaci Ibn Taimiyya ba, balantana yin hujja da shi. To wani irin izala kenan ake ko sunna? Akwai matsala game da haka.
Sunan ma a wulaƙance za a ke.
Dan Taimiyya kawai haka za ce, in ma za a faɗa ce dan Taimiyya. Kaga wannan yana daga cikin wato juhudi, wato musanta aikin wanda kake ci da bazarsu. Allah shirar da mu. Saboda yadda lokaci ya ƙure, ina ganin za mu tsaya a nan. Nake cewa abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ainihin ladan faɗansa da kuma ainihin ladan ainihin wato saurare da dama aiki da shi. Kurakurai da suka faru, ya Allah ka mana gafara. Allah, muna sake addu'a ta musamman ga malaminmu, Malam Muhammadu Awwal Adam Al-Albani, da ɗansa da matarsa waɗanda aka kashe. Allah ka an shahadarsu, Allah ka ji kansu da sauran magabata na ƙware tun daga annabi har zuwa yau. Ya Allah, mu ma ka sa mu cikawa mai kyau irin tasu. Ya Allah, wannan ƙasa tamu ta arewacin Najeriya, irin bala'in da ya kunno mana ta ko'ina, Allah kai mana maganin shi. Waɗanda suke da hannu wajen rikirkita rayuwar al'ummar nan a tattali da zamantakewa da siyasa da tsaro da addini, ya Allah ka mai musu da kaidinsu a kansu. Allah ka tsare mana addininmu da imaninmu. Allah ka tsare mana tafarkinmu na ainihin annabinka da magabata na kirki na salafiyanci. Allah ka ɗaukaka wannan makaranta, ka sa ta kai fiye da yadda wanda ya kafa ta yake tsammani. Ina faɗa wannan magana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.